Barka da safiya masu kallon mu, barkamu da uwar haka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa.
Rubutun kalmar kallo ita ma abar kallo ce.
Shi yasa jerin gwanon kalmomin kallo ke burge mai kallo.
Idan ka ce madubi abun kallo,
Wani kwa sai ya ce dausayi mai daɗin kallo.
Shi ko kayan kallo kallo abun guziri ne don yara su yi kallo.
Ga dattawa kuwa, Google Medicated yana ƙara wa idaniya ƙarfin kallo.
Zarwancan kalmomin kallon nan ita ce kirarin na tashar talabijin kallo na farin wata sha kallo.
Farin wata mai yaya duhu gun kowa.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke kawo muku. Muna kawo muku shirye-shirye kamar yadda abokin aiki na ya faɗa, masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Game da abubuwan da za mu tattauna da kuma waƙoƙi da za mu zaɓo muku masu inganci da kuma faranta muku rayukanku. Barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya yau?
Gashi nan muna cikin ta.
Alama dai jiya baki gaji ba. Aikin jiya bai gajiyar da ke ba.
A gajiya yana nan.
A'a, ni ai na ga fuskan ki yau kaman da ƙwarin ki.
Ina ya ƙwari ana, ai in ka ga ba a yi kwalliya ba ka san lallai akwai mace ba a raba ta da kayan kwalliya.
To haka yake.
Amma yau ka ga ban sa jan baki ba, ka lallai ka san ina sauri.
Haka ne. Yau gaskiya to amma ai baki sani ba ai. Ai akwai matan da they are naturally beautiful.
A we are not.
Eh, a to in ba haka ba ke akwai macen da bata isa ta zo ma musamman a ce gindin kyamara a ce bata sa dan wannan abubuwan kuma ta yi looking good, kin ga?
Ina Salisu dai kawai ka san ka saba.
Ke dai kawai dai Ke dai kawai ki faɗa wa masu kallo sirrin dai abin.
Ka dai saba dai cika baki.
Kin san dama baki cika ɓoye-ɓoye ba, duk abin da yake yana da kyau kuma yana inganta abubuwa. Na san kina faɗa wa masu kallo.
Na san dai kawai kana so ka wato cika min kai ne, wato kai ka san ka da irin waɗannan maganganun. Na hure ma mutum kai.
Wallahi maganan gaskiya. Kuma ko masu kallo kika ba mu wannan kika ba su dama za su faɗa miki cewa you are looking okay.
Yana da kyau mu gaya masu kallon mu irin ayarin abubuwa ko kwandon mu yadda muka cika da kuma abubuwan da muka cika. Duk da dai yau mun ce za mu zaɓo kaɗan ba mai yawa ba a cikin kwandon mu.
Gaskiya ne. To ai bai sani ba, ai kaɗan ɗin su ga masu kallo yawa gare shi.
Haka yake. Masu kallon mu, za mu fara buɗe shirin da tattauna da fashin baƙi.
Wannan Abdulhakim ke tattaunawa tare da baƙinsa akan wani maudu'i da ya ɗauko na musamman.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku lafiyar mu.
Wannan muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar shahararru 10.
Wanda shi ma Muhammad Sani Adam ke kawo mana shahararrun fina-finai na ɗaya, na biyu har zuwa na 10.
Sai kuma mu je mu zaƙulo muku wasanni.
Wanda Al'amin Ibrahim shi ma ke kawo mana al'amuran da suka shafi wasannin ƙwallon ƙafa da dai sauran wasanni baki ɗaya.
Mu ƙaƙƙare da abubuwa na bincike da muke muku, mu bayyana muku, mu ƙara buɗa muku ƙwaƙwalwa gami ga abubuwan da baku sani ba da sauran irin ayarin da za mu kawo muku.
Na'am.
Salisu, ka ji irin abubuwa da muke ɗauke da shi.
To ai Aisha, wannan kusan kalma ce kika faɗa wa mutane a farko za su yi tunanin kaman yauwa a dunƙule kamar wani abu ne ƙalilan.
A dunƙule.
To amma kuma da kika baje kwandon abubuwan da ke cikin wa'annan kwandon namu, sai na ga abubuwan kaman sun wuce ma kallon mai kallo.
Ai ƙalilan ɗin kenan. Ka san an ce maka abu kaɗan shine abu mai yawa.
Gaskiya ne.
Kuma da kaɗan ɗin wataran sai ya cika kwandon ya zama babba.
Wannan kalmar Malam Bahaushe kenan.
Kai ma har da kai, tun da kai ma Bahaushen ne, ko yau kuma ka ce kai ba Bahaushe ba ne.
Ƙwarai kuwa. Na gida ma Cikin na number one, namba ɗaya.
Na zata ka aje mana a gefe mu mu ɗauka.
Ina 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 muna nan har yanzu.
To Salisu, yau na ce ya kamata na ɗauko mana wani maudu'i na cewa abubuwan da za mu tattauna, ka san abubuwan yau kwanaki ina ta tattaɓowa akan abubuwa da ya shafi Zamantakewa, aure, yanayin aure da ma yadda auren yake tafiya da sauransu.
Zamantakewa. Cin amanar aure.
Ba don komai ba saboda irin ƙalubale da muke fuskanta a arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Yawanci idan ka gani magana ce ta aure, soyayya, aure da ma sauransu. To in ba mu bi ta hanyar da za mu fahimtar da mutane a kai ba, a nan ne za a ci gaba da samun matsaloli, kuma ka gani ɗaiɗaikunmu ne suke fitowa suke faɗin gaskiya.
Haka.
Yau na ce ya kamata na mu tattauna akan shin menene mahimmancin wato auren zumunci gabaki ɗaya. Auren zumunci wani abu ne wanda ake ɗaura dangantaka tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, inda za a yi aure a tsakanin juna, wato don a ƙara danƙon amintaka da kuma a ƙara danƙon wato zumunci gabaki ɗaya. So tari iyayenmu suna cewa a yi auren zumunci, wasu daga ciki zaka ga sun cewa ba su son su kai arzikinsu waje, gwanda na gida da na waje ya samu gwanda na gida ya samu. Wasu kuma suna ganin cewa ba su son su haƙa alaƙa da wasu 'yan waje daban, wanda su na gidansu su san cewa na gida ne, duk abin da zai faru a cikin gida ne. Wasu kuma gabaki ɗayan shine kawai don danƙon wato zumuncin nan ya ƙara ƙauro, ba don komai ba saboda ko da a yau ba sa nan, akwai wasu wanda za su ɗauki wato zumuncin kuma a ci gaba da zumuncin.
Ƙarfi.
Kaga abubuwa uku nan zuwa huɗu da na lissafa, Salisu, zaka ga cewa abu ne mai mahimmanci da kowa zai so hakan ya faru. Na farko, a da idan aka haɗa aurantakan tsakanin juna da juna, ana ɗan samun fahimtar juna da ma sauran makamancin haka idan tsakaninsu sun aminta za su yi aure tsakaninsu. Amma yanzu abin ya kai tiri, ana ganin cewa ana son a ƙara danƙon zumunci, sai ya zamto auren zumuncin shi yake tarwatsa zumunci. Ba don komai ba saboda kowa ya sa son zuciya a kansa. Na farko, in ka bi ɓangaren cewa ban son na kai wato arziki waje, gwanda mu samu mu yi arzikin a cikin gida. Ka gani cewa ba a bi ta turba mai kyau ba a wajen nema har da wajen auren da sauransu. A nan za a fara samun matsala cewa ai na aure ka ne ba don komai ba, don arzikin mahaifinka ko kuma wani abun da ku kuke da shi wanda iyayena suka tilasta min na aure ka.
Don biyayya.
Biyayya, don na aure ka ba don komai ba don mu samu ƙaruwa da wannan arzikin, kuma don arzikin mu ya bunƙasa akan wannan. Ta wani ɓangaren kuma zumuncin da ake tunanin cewa za mu haɗa ɗan wane da wane ba don komai ba saboda ƙullin zumuncin mu ya faru. Sai ya zamto cewa an samu matsala ta inda idan miji ya aka samu ko kuma ya ma mace abin da bai dace ba, ko kuma ita macen ta ma mijin abin da bai dace ba, ya fara kai ƙaranta wajen iyayen shi, ita ma ta fara kai ƙaran shi wajen iyayenta. Na nan kuma za ka san ɗa da mahaifi sai Allah. A nan za a fara saƙon sa'insa tsakanin iyaye da iyaye. A cikin hakan sai ka ga zumunci ya rabu, ƙarshe kuma a yi baran-baran a ganin cewa ana son zumuncin ya ƙullu, ga shi nan an tarwatsa zumuncin. Duk abin da aka ce ana so a yi shi mai kyau kuma ta hanya mai kyau, akwai yanayi da za a bi ta inda za a tsage shi ta kuma inda za a fassara shi. Amma a zamanin nan in muka duba auren zumunci akwai matsala a cikin shi.
Akwai wahala. Haka ne Aisha.
Dan sau tari za ka gani ya tarwatsa rayuwar wato zumuncin da ake kallo, kuma ya tarwatsa abubuwa da yawa da yake faruwa. Akwai wanda muke da labarin su cewa sun ma junansu ƙulle-ƙullen sharri da wasu abubuwa ma har ta kai da kaiwa cewa duk inda saƙon sa'a ma ake yi, ‘yan uwansu gabaki ɗaya sun tarwatsa ba don komai ba don wannan abin da aka ƙullata don mutum ɗaya, amma ya ɓata zumunci mutane 30 zuwa fiye da haka. To meye amfanin cewa lallai sai an tsaga ko an yi auren zumunci ba don komai ba don zumuncin nan? Akwai ta hanyoyi da yawa da na ga cewa za a bi ta wajen haɗa zumunci, ba lallai sai ta wajen aure ba. Kuma a auren nan da ake ganin cewa ana ɗorawa, bai kamata a ce ana tilasta musu a cewa dole sai ka auri ɗan uwanka ko kin auri ɗan uwanki, alhalin ke ba kya so ko shi baya so, a muku tilas akan auren zumunci.
Haka ne Aisha, auren zumunci ya ɗauko asali kuma yana da tarihi, sannan kuma abu ne mai kyau in har za a yi shi. Amma Aisha, za a bi ta hanyar da ya kamata.
In kuma za a bi ta hanyoyin shi.
Amma Aisha, abin da ke kawo cikas a auren zumunci da ake yanzu, kamar yadda kika ambata, akwai son zuciya. Son zuciya shine kuma ka nuna naka naka ne, a wancan ba nawa ba ne. Menene zumunci? Ai zumunci ana so kamar ƴan uwantaka ne ake so da soyayya da kuma aminci a ce a ɗaura shi ya zamanto ba a samu wani gibi da zai sa an rabu ba. To babu mamaki ana tunanin idan an samu wannan auratayyan Aisha, yanzu misali kamar ni da ke ne, Ina da ɗa, kina da ‘ya, ko kuma kina da ɗa, ina da ɗiya. Irin zumuncin da ke tsakaninmu nake so in ce ai bai kamata ko da bana nan ba, zumuncin da muka ƙulla tsakaninmu da Aisha, muna aiki wuri ɗaya, muna ƙaunar juna, ana mutunci, bana nan Aisha za ta kira ni, bata nan zan kira ta. To me za mu yi wannan ko da ba ma tare ya zamanto zumuncin nan mun yi shi? To shine wannan auratayyan. Sabida ko da kasuwanci, ina so ki san mahimmancin abin da ya sa mutanen da suke ɗaura yawwa auren kenan fiye da wasu abubuwa shine in ma kasuwanci za a yi shi, sha'anin kuɗi yana da wahalan sha'ani.
Suke ƙulla zumuntaka.
Kuɗi bai ƙulla zumunci, Aisha. In an yi wata rana dole sai an zo abin nan ya raba, amma shi jini shi bai rabuwa. In yau aka ce tsakanin ɗanki da ‘yata akwai aure tsakaninsu kuma akwai aihuwa, to fa ni da ke ba ko mun rabu ba mu rabu ba, muna ta saboda jini ya haɗa mu. To a hikimar mutanen da kenan da suke ganin cewa idan an samu an ɗora aure tsakanin ɗana da ɗan wane, ko kuma tsakanin ‘yata da ɗan aminina, ko kuma ɗan ɗan uwana, to shine ko ba sa nan wannan dangantakan yana nan. So amma yanzu sai ya zamanto, Aisha, son zuciya ya shigo cikin al'amarin nan. Misali shine a auren da ake yi na zumunci da, ko da iyayen su ke haɗawa, yana da bambanci da irin wanda ke faruwa yanzu. Yanzu ba ma a ce an haɗa ba, yanzu a ce ‘ya'ya ne ma suka so tsakanin suka so juna aka ƙulla wannan. Za ki ga iyaye su ne Ummul aba'isan lalata wannan. Me yasa na ce iyaye? Saboda iyaye su ne da ‘ya ta zo ta kawo ƙaran mijinta, maimakon ki ɗauka ɗan nan fa mijin yarinyar nan fa ɗanki ne, saboda ɗan wanki ne ko kuma ɗan ɗan uwanki ne ko kuma ɗan ɗan uwan mijinki ne, sai ki ɗauka ai wannan ‘yar taki ita ce take taki kawai, ɗan nan kawai ba naki ba ne.
Wato su sauran suna suka tara.
Yawwa, su sauran suna suka tara, duk da akwai dangantaka. To amma Aisha, da zai zamanto wannan ɗan ki ɗauke shi shine ma ɗanki, kuma duk abin da zaki so ma wannan ‘yar taki tabbas zaki so ma wannan ɗan. To ina tabbatar miki su karan kansu ma'auratan ba za su taɓa samun ƙofa da za su iya kawo muku cikas ba. To amma mutum abu ne ke kin zo kin kawo ƙara, mahaifiyarki ta nuna ta goyi bayanki, ko kuma kai ka kawo ƙara, mahaifiyarka ta goyi bayanka, saboda an fi samun wannan matsalar ta dangantaka tsakanin iyaye mata. Su suka fi bin bayan 'ya'yansu, saboda maza su ba su cika ɗaukan wannan wani abu ba. Saboda ni na san mutumin da ɗansa ne ke auren wata yarinya a waje, amma idan matan nan ta kawo ƙaran ɗansa, ko da ita ke da laifi, haka zai kawo, zai kira ɗan nan nasa ya zaunar da shi, ya ta mai faɗa, ya ta mai faɗa, kuma ya nuna bai tare da shi. Ko da shi mijin zai kawo hujja cewa ai ga dalili, ga dalili, zai ce bai ma son jin dalili, wannan yarinyar amana ce, kaza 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 kaza. To Aisha, ire-iren wannan abun shi ke iya sa idan an yi aure na zumunci wannan abun ya ƙullu. Amma yanzu mafi yawanci ni na ga auren da abokinmu ne ya auri 'yar ƙanwar babarsa.
Ƙanwar babarsa akwai aure?
Ƙwarai kuwa.
Ƙanwar babarsa.
A'a, ɗan misali mahaifiyarsa ba, to ƙaninta ya auri ‘yarsa. Kin ga suna kaman ɗan wa da ɗan ƙani kenan.
Ban gane yadda kake faɗa ba.
Yanzu misali ni ne a ce ko mahaifiyata ya zamanto ƙaninta yana da ‘ya mace, sai na je na nemi aurenta.
Ƙaninka.
Kin fahimci abin da nake nufi?
Na fahimta yanzu.
Yawwa.
Wato ai wannan yadda zaka kaman cousins kenan.
Yawwa, cousins a turance.
Eh, tunda cousins ne, wato ɗan uwan antin wane. Ɗan antina ko kuma ‘yar antina ita ne.
Yawwa, ɗan yawwa, ko kuma ɗan yawwa, ko kawu ko ‘yar kawuna.
Eh, haka ne.
Yawwa, to ƙarshe Aisha, ina tabbatar miki su suka shirya auren tsakanin mahaifiyarsa da ƙaninta, aka shirya auren, amma ƙarshe sai da aka yi uwa ka ubanka da ƙanin mahaifin, uwa ɗaya uba ɗaya, kuma sabida wannan auratayya.
Ai abin da muke faɗa kenan cewa auren zumunci da ake yin shi don ƙulla zumunci yanzu shine ake zama ya zamto an tarwatsa zumunci.
Ƙwarai kuwa.
Ta game ga maganar da ka yi na cewa ana ƙullawa ne don zumunci da sauransu, kuma mutanen za ka ga suna so har a yi auren da sauransu.
Amma in baka manta ba, ko a da da ake auren zumunci sai an tabbatar cewa an yarda da juna za a yi auren kafin nan a aminta cewa a ɗora muku auren. Amma a yanzu da ake maganan cewa a da ɗin ma ana tunanin cewa idan ka haifi ɗa zai zamto ‘ya'yanmu ne, ba a isa a rabu ba.
Ƙwarai kuwa.
Kana da hurumin cewa idan aka aihu ana baram-baram a ce ɗan ma a je kotu don a ga nemi custody wa zai riƙe ɗan a cikinsu. So kaga a irin wannan an tarwatsa wato zumuncin da yake shekara 100 an watsar da shi wanda zai yi wahala a dawo da shi daidai.
Zumunci, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To abin dubawa a nan shi ne ba wai mun kushe auren zumunci ba, auren zumunci abu ne mai mahimmanci kuma ta hanyar da aka bi dole a bi shi ta inda za a ƙara danƙon wato zumunci da sauransu.
Ƙwarai kuwa.
Amma akwai hanyoyi daban-daban ta inda za a bi ganin cewa an ƙulla zumuncin, ba lallai sai ta wajen aure ba.
An ƙulla zumunci. Ƙwarai.
Za ku iya bi ta wajeje daban-daban ta ƙulla zumuncin, amma in muka ce za mu koma ga cewa lallai sai mun koma ga cewa auren zumuncin nan, da yawa ana samun matsaloli da kuma ƙalubale a tarwatsa wato zumunci da sauransu. Ya kamata mu dinga dubawa kuma mu san irin zumuncin da za mu haɗa kuma mu tabbatar in muka haɗa wannan zumuncin ba za mu tarwatsa zumuncin gabaki ɗaya ba.
Haka ne Aisha, yanzu ma bara ma in miki wani tambaya. Yanzu misali idan mun ɗauki auren zumunci gaba ɗaya Aisha, a kaso 100 wanne ne aka fi riƙewa kuma wanne ne ya fi taɓarɓare zumuncin? Wanne ne ya fi gyara zumunci? Wanne ne ya fi taɓarɓare zumunci? Ki ba mu kaso ka.
Na waje na waje a idan ka yi auren zumunci a kaso 100 a kaso 30 ne ake samun wanda zumuncin yake haɗuwa.
Bai kaiwa.
To kaga a naka ne, amma ni ina ganin yana kaiwa.
Bai kaiwa Aisha.
Bari in baka misali. Akwai Fulani gaba ɗaya ba sa auren wanda ba yarensu ba sai Fulani ‘yan uwansu. Kuma a Fulanin ‘yan uwansu yawanci za ka gani kaso 100 duka ‘yan uwan juna ne wanda suke aure. Wannan suna da amanar riƙe zumuncin kuma suna da amanar yin auren wanda ba sa son su auri wani bare ya shigo musu shi ba don komai ko don yarensu. Na biyu, in ka duba in ka je kamar ƙasan Yarbawa ana samun irin waɗannan abubuwa, ƙasan Inyamurai ana samun irin wannan abubuwa. Amma a taƙaice gabaki ɗaya in ka lissafa za ka samu kaso 30. Amma kwata-kwata auren bare wallahi za ka samu kaso 80 wanda ana zaman lafiya kuma zumuncin ya fi riƙewa sosai than wanda ka ce ni ɗan uwana ne na aure shi.
Haka ne. Misali yanzu Aisha, misali auren zumunci gaba ɗaya in an ɗaura mu ɗauka an ɗaura auren zumunci guda 100. To wanda ke sake ƙulla danƙon zumuncin bai wuce guda 20. Guda kusan 80 lalata ma zumuncin yake. Sannan su Fulani da muke magana, Fulani Aisha kar ki manta suna wannan auren ne da dalili, kuma su dalilinsu shine akan shanaye ne. Ban so misali ina da shanaye guda 100. Ke kina da shanaye guda 100. To na fi so shanayen ya zamanto sun sake yawaita tsakaninmu. Na baki ke kina matsayin yayata ko kuma ‘yar uwata, to zan aurar da ɗana ga ‘yarki sabida wannan shanayen kar mu ɗauke su mu kai su wani gida. To abin da ya sa su Fulani suke kuma su sun aminta da haka kuma su sun tashi da haka, amma duk da haka su ma ana samun matsaloli wanda za ga yarinya ta taso musamman in ta yi karatu za ta nuna ita cewa wannan auren ba shi za ta yi ba kuma a samu matsala. To amma babban duk abin da bai muke magana a nan shine idan auren misali
Ba wai na katse ka ba ne Salisu, a da mutane 'yan cikin daji wanda suke zama a daji shi suke maganan cewa shanu da sauransu. Amma akwai Fulanin da ma ba su da shi ko ko Eh, ko wato kaza ba su da shi.
Na gari, Fulanin cikin gari.
Amma za ka ga cewa suna riƙe danƙon zumunci sosai kuma suna bin ta wa'innan hanyoyin ba don komai ba saboda ba su son su raba wato zuri'ansu a waje, ba sa son su kawo wanda bai iya yaren su ba, ba don komai ba suna son su dinga magana a harshen su wanda ‘ya'yansu su taso a wannan harshen ba tare da wani harshen ba.
Da wannan alaƙar. Haka ne.
Ba abin da za mu ce ma masu kallon mu sai dai mu ce a duba yanayin auren zumunci da kuma auren bare. Bai dace a ce lallai sai an yi auren zumuncin nan ba, a ce a tilasta ma ‘ya'ya idan ba sa so. Idan suna so ba yadda za a yi, za a iya haɗa su wanda ba don komai ba don ƙarin zumuncin. Amma aure da yawa yana mutuwa kuma ana ɓata zumuntaka ba don komai ba don wannan abin da ake haɗawa Wasu ba sa son laifin ganin laifin 'ya'yansu, wasu kuma suna son ganin laifin 'ya'yansu. So ya kamata mu dinga duba mu san kuma ta yanayin da za mu bi. Amma ni ina ganin in aka ce min na ɗauka cikin ɗaya, zan ce gwanda na auri bare ba wai ɗan uwana ba.
Gaskiya ne Aisha, auren bare ya ma fi daɗi saboda mu musamman maza suna cewa idan ka auri bare idan ta yi maka ka yi mata.
Haka yake.
Idan ita ma kika auri bare idan ya yi miki ki masa. Amma in auren zumunci ne ana tauye haƙƙin wani daga ciki, ko ita mace a tauye haƙƙinta ko namiji a yawwa.
Ana ɗaga. Ko shi namiji.
So amma idan kamar yadda muka yi magana, idan su ‘ya'ya ne suka ga junansu suka ce suna so, to wannan dama ce a ba su su yi. In ma ba su zama zamantakewansu bai yi kyau ba, ba zai shafi Aisha zamantakewansu ba, kuma ba zai shafi dangantaka ko zumunci ba.
Haka yake.
Yana da bambanci da ku ku tilasta yara su yi da kuma su yara suka yi, saboda idan su yara suka kawo kansu kuka ce za su yi, aka ce to a je a yi, to za ga Aisha bai taɓa yawwa, bai taɓa zumunci.
Ya bambanta.
Ko da yaran sun samu matsala ba zai taɓa wannan zumuncin ba tsakanin yawwa iyaye.
Tsakaninsu ne wato.
To muna fatan masu yin wannan aure na zumunci za a duba a gani idan ya dace a yi to a yi, in kuma bai dace a yi ba a haƙura. Auren bare shi ma yana da daɗi, ba lallai kamar yadda Aisha ta faɗi zumunci ba lallai sai ta aure za a iya ƙulla shi ba, kuma ba sai ta lallai aure za a ba a sake naɗa shi ba. Akwai hanyoyi da dama wanda idan an bi za a iya naɗa zumunci kuma za a iya ƙulla zumunci mai ɗorewa. Allah ya sa mu gyara. Masu kallo, da fatan kun ilmantu da wannan tattaunawa da muka yi daidai wannan lokaci.
Yanzu kuma za mu je ga inda za mu je mu ɗauko muku abubuwa da ya shafi bincike da kuma yadda aka binciko su da kuma mahimmanci da suke da shi a jikin ɗan adam kuma a ko'ina a faɗin duniya. Bari mu je mu ga wannan kafin nan mu tattauna.
Hakika albasa na da tsawon tarihi duba da yadda al'umma ke amfani da ita a harkokin abincinsu da kuma magani. Masana sun yi ittifaƙin cewa albasa na da wasu muhimman sinadarai da ke taimakawa wajen gina jikin ɗan adam. Baya ga haka, sinadaran da albasa ke ƙunshe da su na da tasiri kan wasu cututtukan jiki. Shekaru da yawa da suka shuɗe, al'ummomin duniya daban-daban ke amfani da albasa don magance cututtukan da ke damunsu kamar ciwon sanyi, ciwon ƙashi, mura, ciwon maƙogwaro da gaɓoɓi da sauransu. Ganin yadda albasa ke da amfani ga lafiyar ɗan adam, muka ga dacewar yin bincike zaƙulo wa ma'abota wannan kafa fa'idojin albasa. Mun yi wa wannan maƙala laƙabi da amfanin albasa ga lafiyar bil'adama. Albasa na maganin tari, mura ko ciwon maƙogwaro. Daga cikin amfanin albasa ga ɗan adam akwai maganin sanyi, mura ko ciwon maƙogwaro. Babu shakka albasa na daga cikin abin da dukkan nahiyoyin duniya ke amfani da shi ɓangarori daban-daban. A ɓangaren nomawa kuwa, ƙasashen duniya da yawa suna noman albasa duba da irin tarin alkhairai da yawan riba da yake kawowa. Albasa ya samu karɓuwa sosai musamman a nahiyar Turai da kuma Afirka. Ana nomansa ne ta hanyar dasa iri bayan an yi renonsa kafin zubar ruwa ko kuma rani, abin nufi gonar lambu. Amma yana da kyau idan mutum yana da ra'ayin nomawa ya bi masana harkar noma domin sanin yadda ake yin sa.
To Salis, ka ga yadda albasa take da muhimmanci a jikin ɗan adam da kuma yadda ake noma ta da yadda kalar albasa take.
Gaskiya.
Ka san albasa ma kala-kala take da kuma yadda ake bibiyanta da sauran wasu abubuwa.
Kala-kala ce.
Wasu suna cewa albasa tana sa baƙin jini, amma ta akwai ta yanayin da idan ka bi ta za ta saka baƙin jini.
To.
Ba wai baƙin jinin take sakawa ba, warinta da zai shiga jikinka shine mutane za su guje ka a jikinka a tattare da kai, sai a yi tunanin cewa Baƙin jini take sakawa. Ka san idan ka ci albasa bakinka na irin wani irin wari, Eh, za ta dinga wari, balle idan ta shiga jininka za ka ji kana wani wari-wari.
Kamar ɗanyen albasa kenan? Na'am.
To ita laifin albasa kenan, sai wasu su dinga tunanin kamar baƙin ciki.
Na'am.
Wannan warin da za ka yi ko kuma warin bakin da za su yi shine sai aka ji mutane na gudun ka.
Ita ke sa mutane na gudun ka. Ana nisantar ka. Na'am.
Amma sirrin albasa guda ɗaya a jikin ɗan adam da mutane ya kamata su duba shine masu ciwon zuciya. Da zarar in kana da ciwon zuciya, idan kana yawan cin albasa, duk cututtuka ma ba ma na zuciya ba da kake fama da shi, wallahi sai ka ga ta wayi gari a je a duba ma sai a ga baka da shi.
Na'am.
Ana ba wai za a ci ta ɗanye ba.
Kina nufin Aisha, okay, yawwa, abin da nake son tambaya.
Za a ɗan wasu za su dafa ta su ci, wasu ba a son ta je ta yi lugub da ɗan ɗan yawwa, a mata a bata tsoro.
Ko a ɗan tsorata ta da wutan nan. Tsoro.
Eh, idan ka ba ma albasa tsoro, idan ka sa mata wani abubuwa haka, ana ka san ana salad na albasa.
Sosai.
So a wannan salad na albasa idan kana yawan ta cin ta, za ka samu ƙarin ƙarfin zuciya da wasu ma abubuwa da zai gyara maka jiki da wasu cututtuka. Daidai da albasan nan da ake gani tana maganin infection, amma ba kowa ba ne ya sani, sai ɗai-ɗai daga cikinmu ne suka san irin wannan.
Na'am. Haka in ban manta ba na ji an ce ma kamar albasan, ina cikin wannan satin ne ma aka wani likita ne aka kira shi aka ce albasa, wata yarinya na ciwon kunne, kunnenta na ciwo.
Ruwan albasa.
Sai ya ce a samu albasan a ɗan daka, a ɗan matse ruwan, a ɗiga mata insha Allahu.
Ai ba ma yau ba ne, ta daɗe da daɗewa mun san cewa ruwan albasa idan ka ɗiga a kunnenka yana maganin ciwon kunne.
Na'am. Kunne yana magani. Na'am.
Albasa fa yana da magunguna sosai, amma akwai ta hanyoyi da za a bi don ganin cin shi da kuma yadda za ka bi da kuma ƙa'idojinsa.
Da amfani da su.
Ka san duk abin da aka ce idan ka ci ta ta yi yawa, ita ma kanta tana da illa. Balle yanzu da albasa ta zama ɗan sarki, tsada gare ta, kuma ba kowa ba ne zai iya siyan ta ko kuma ya sarrafa ta.
Gaskiya ne.
Amma kaɗan ɗin da za ka iya samu tana da muhimmanci don tana ko miya za ka yi in baka sa albasa ba sai ka san bambanci.
Ai ni Aisha ina ɗaya daga cikin mutumin da masoyi albasa ne gaskiya, don bai yiwuwa ma in ci abinci ban ji albasa a ciki ba, musamman in za a dafa irin wannan taliyan nan ta na yara, ina so in ji albasa kaman babu gobe, in ji ta ɓashasha, to ina ci za ki ga hankali na a kwance ko me zan ci.
Wannan taliya na yara.
Akwai wani abincin 'yan Ghana, ban sani ba ko kin san shi, ana kiran shi da kunu.
Na san shi.
Yawwa, wanda za ki ga da jajjage ake masa, ɗan soya miya.
Shi ma ana shan shi, ana cin shi da ɗanyen tumatur.
Yau eh. Exactly.
Ana cin shi kuma wanda za a ma tumatur ɗin shi kan ba albasan za a mashi, Eh, za a bata tsoro.
Albasa za a yanyanka. Tsorata yawwa.
Aka bata tsoro sai a sa shi a ɗanyen wato tumatur.
A ɗan sa kifi da wasu abubuwa.
Ƙwarai da gaske ba ƙaramin daɗi gare shi ba.
Wasu har dama, kin san in ka dama shi asalin da kunun, ka sa mai madara, ka ɗan sa mai suga, Aisha, ya salam.
Ka san duk irin waɗannan abubuwan mun san shi ko ka yi zaman Ghana ne?
Ba a magana. A to ai kin san in kai zaman Legas kusan kaman boda ne da Ghana, duk abincin da ake ci.
Har ka tuna min da tapioca, wani abu ne wanda ake wato su wato shi ne garin 'yan Ghana da muka sani.
Ghana.
Da idan mutane suka tafi za su kawo mana shi sai a ce ga garin 'yan Ghana, amma ko sai bala'in tauri wanda za ka sa ruwan zafi ka watsa ka sa mishi madara ka ci shi ma, kai wannan ba ƙaramin daɗi ne da shi ba.
Tapioca. Zafi ka Amma Aisha ai wannan abun sai dai yanzu kamar yadda muka sani da kusan a banza zaka da in lokacin da muna Legas, Aisha, ana sai da shi, za ga an ɗora shi har kwakwa suke sa ma, za a yanyanka kwakwa, sannan za a zuba ma shi, a zuba ma madara.
Same shi. Haka yake.
Kana Aisha, akwai abubuwan jin daɗi fa wannan idan ka samu lokaci.
Kuma ba sai ka kashe kuɗi ba.
Ba sai ka kashe kuɗi ba. Yanzu kin ga ire-iren wannan kuma yana da kyau a jiki, yana ya kamata ki zuwa satin nan ki ɗan
Ƙwarai da gaske. Fat, starch ne, sorry, da za mu ce, amma kuma ka san starch ɗin ma kala-kala ne da kuma yadda yake sarrafa da sauran abu.
haɗa shi ake sarrafawa.
Shi tapioca yana min kama da kamar irin su custard da sauransu, kuma ba kowa ba ne ke son wato wannan starch ɗin a jikin shi, sai ɗaiɗai ne. Amma za ka iya sha don kwaɗayi kuma ba ƙaramin daɗi gare shi ba.
Gaskiya ne wannan, Aisha.
Sai dai mu ce Allah ya sa mu dace, kuma da wannan za mu kawo ƙarshen shirin namu wato na Barka da Safiya. Sai kuma goben Allah ya yi za mu kawo muku sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi kamar su Hannunka Mai Sanda, Taskar VOA, Dambe da ma sauran shirye-shiryen da za mu kawo muku. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku barka da safiya.
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya.